اللهم أعصمنا من زيغ قلوبنا ومن اتباع الهوى في محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين محمد.
Ya ba mu muna son mu yi magana mu zauna wanda ya ma shi to.
Haka ne, da kai da shi ne ya canza.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Alaikum salam. Wannan ba wurin ta ba ne.
Bayan sallama irin ta addinin musulunci, ina farin cikin maraba da 'yan uwa tare da gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddare mu sake haɗuwa domin wannan zama da muka alƙawarantar cewa insha Allah za mu zauna tare da 'yan uwa domin tattaunawa irin ta addinin musulunci, domin mu fitar da natija da kuma fatar Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana inda gaskiya take, domin mai nufin Allah da neman gaskiya na hakika ya bita. A wannan zaman mun fara shi sati 2 da suka wuce, da ni Muhammadu Muhtar Birnin Kebbi Nasarawa tare da Malam Sama'ila Garba Konni, wanda muka yi alkawarin insha Allah za mu sake ci gaba da wannan zama ɗin kamar yadda muka sake bayyana yanzu.
Garba Konni.
Fatan mu Allah muna muwafaqa. Bayan wannan mun yi magana mu, wato mun faru tattaunawa akan maudu'i mai taken kafircin wato Shi'a. Kafircin Shi'a. Kan cewa wato Shi'a, Ahlus Sunna a matsayi, wato matsayinmu na wato Ahlus Sunna, muna tuhumar Shi'a da wato aƙidu waɗanda suke kafirci ne, ba aƙidu ne na musulunci ba. Wanda wannan kamar yadda su Malam Sama'ila suka sa wannan maudu'i ɗin cewa mu zo mu yi zama da su domin tabbatar da dalilai masu nuna ɗin kafircin Shi'a. Walillahi alhamd. Daga cikin wato dalilan da malaman sunna suke wato kafirta Shi'a da shi shine yadda ainihin Shi'a suke kafirta musulmi, wato yadda su Shi'a ɗin suke ganin wato al'ummar musulmi kafirai ne, wato suna ganin al'umma ta musulmi da ba su ba, wato ba sa cikin musulunci. Wanda wato ɗaya daga cikin malamanmu na wato musulunci na wato wannan ƙasar ya yi ishara da shi a cikin littafinsa mai suna Ta Haƙiƙul Ismati da Jami'i Tabaqati Hadhihi al-Umma, wato shine Maulana Sheikh Usman bin Fodi game da Allah bi rahmatihi, ya faɗa cikin Ta Haƙiƙul Ismati daidai shafi na 10 zuwa na 11 a ƙarƙashin fasali mai taken hukumu man daddala al'umma wa ala ra'siha sahaba, hukuncin wanda ya fitar da al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wadda wato sahabbai su ne jagororinta, bi ma'ana al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbai su ne kan gabanta, tabi'ai da tabi'u tabi'ina har zuwa wato ainihin wato ƙarshen duniya. To mala ya ce wa hadhihi al-ahadith mutawatiratan tawatiran ma'anawiyan, wato bayan ya faɗi maganganu akan tabbatar da al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba za ta yi ridda ga baki ɗayan ba za ta bace ba. Yace wa fiha dalalatun ala imtina'i irtidadihim, wato akwai dalili mai nuna rashin wato yiwuwar Riddar sahabbai da al'ummar da wato ainihi za su biyo bayan sahabbai. وقال في جمع الجوامع: وإنه يمتنع ارتداد الأمة جميعا وذلك في كل أثر كما في ثمار شرحه. Wato ya ce a cikin jam'ul jawami'i yana magana cewa ya hannu ridda al'umma ga baki ɗayanta, wa zalika fi kulli asarin, kowane zamani, tun daga lokacin sahabbai har zuwa ainihi wato bayyanar wato ainihi wa Imamu Mahdi, to al'umma annabi ba za ta ɓace ba. Wa zahara bi haza anna kullu man qala qawlan yatawassalu bihi ila tadlil al-umma fi kulli asalin min al-asari yakfur. Da wannan yake bayyana cewa duk wanda ya faɗi magana wadda take nuna bacewa al'umma ta annabi sallallahu alaihi wasallam, to yana kafirta a kowane zamani. Yace qala al-qadi Iyad fi Shifa'i, al-qadi Iyad ya faɗa a cikin littafin Shafa, wa huwa ya'uddu al-mukaffirat, yana ƙirga abubuwan da ke kafirta mutum. Yace wa kadhalika yuqda'u bi takfir kulli qa'ilin qala qawlan yatawassalu bihi ila tadlil al-umma. Wato haka nan kuma ana yankewa da hukuncin kafirci ga duk wanda ya faɗi magana wadda take nuna bacewa al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam bakin sahabbai zuwa ƙasa. Inta. Wa qala Ali ibn Husamuddin ash-Shahid bil Muntaqa fi kitab al-Burhan fi alamat al-Mahdi akhir zaman. Shehu Usman ya ce haka nan kuma a cikin littafin wato da ake kira al-Burhan fi alamat al-Mahdi, ya ce qala Ahmad bin Hajar Asqalani, Imam Ahmad bin Hajar Asqalani yake cewa wa man kaffara sahaba aw dallala al-umma fa huwa kafirun. Duk mutumin da ya batar da wato ya kafirta sahabbai ko ya batar da al'umma, fa huwa kafirun, ya kafirta. Intaha. Qultu, Shehu Usman bin Fodi ya ce ni kuma nice wa kadhalika kullu man shakka fi takfiri. Haka kuma duk wanda yayi shakku ga zaman wato mai wannan aƙida kafiri, shi ma zama kafiri dan uwansa. Kama bayyana hu Ahmad bin Hajar Haytami fi kitab Zawajir, kamar yadda ainihi wahidi asalihi wato Ahmad bin Hajar ya faɗa a cikin wato littafin sa Zawajir. Sai wato mai ta'liqin sai yake cewa wa hadha hukum, wannan hukunci a anita kafiri man kafara sahaba, wato kafirta wanda ya kafirta sahabbai, yudabiqu qaulan nabi sallallahu alaihi wasallam alladhi ma'anahu, yayi daidai da mafaɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wadda take ma'anarsa shine anna man atlaka kalimatul kufri ala akihi, wanda wato ya jefa kalmar kafirci ga dan uwansa, fa illan yakun kadhalika fa hiya raji'atun ilayhi. Idan shi wancan bai zama ba wato kafiri, to kalmar kafircin wato za ta koma gare shi. Mala ya ce wala shakka anna adalatu sahaba radiyallahu anhum thabitatun ma'lumat. Babu shakku cewa wato zaman sahabbai adillai tabbatacce ne, sananne ne da kulli musulmin, ga kowane musulmi, bi nususil qur'ani sariha, da nasoshin alqur'ani qarara, bi ta'dilillahu lahum, da yadda Allah subhanahu ta'ala tabbatar da cewa adillai ne, wa ikhbarihi an taharatihim, da yadda Allah ya ba da labarin tsarkin su, waqtiyarihi lahum fi ayatin kathira, da kuma zaɓen su a cikin ayoyi da dama, wa ahadisi shahira yaksuru ta'adduduha, da hadisai shahararru waɗanda yawan su wato bai kirguwa. Wa qad ajma'a tabi'una ala akhadh min as-sahaba, ya ce tabi'ai sun yi ijma'i ga karɓan hadisi a wurin sahabbai radiyallahu anhum, wathiqa bi naqalihim, kuma sun amince da su karɓo wato hadisai a wurin su, wal isnad ila riwayatihim, da kuma wato jingina isnadin su ga riwayar sahabbai anir rasuli sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wato daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Walan yada ahadu min at-tabi'ina fi ahadi min as-sahaba jami'an, ci ba wani daga cikin tabi'ai wato da ya soki sahabbai ga baki ɗayan su. Fa kana zalika ijma'an min at-tabi'ina ala adalati sahaba, wannan ya nuna ijma'in tabi'ai akan adalcin sahabbai. Wajaral ijma'u ala zalika fi usulil umma al-mutaqaddima, kuma wannan ijma'i ya gudana bisa ga zamunna na al'umma da ta gabata ila asrina, har zuwa lokacin mu.
Walam yukhalif fi zalika ahadun min ahli al-haqq, ba wani mutum guda wanda ke kan gaskiya da ya saba ma wannan magana. Wala yu'taddu bi khilafi shi'a, amma ba za a yi la'akari da sabanin in shi'a ba. Qabbahumullahu, Allah ya waddan su, walaisu minna wa lasna minhum, ba mu tare da su, su ma ba su tare da mu. A wannan wato dalili na farko kenan da shi mujaddadi ya faɗa akan cewa lallai sanadiyyar kafirta sahabbai da shi ake yi, wadda sahabbai su kuma al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato suna biye da sawunsu ne a kowane zamani. Wannan yana zama sanadiyya, wato sanadiyyar wannan wato suka yanke musu hukuncin kafirci. Kuma shi mujaddadi yake cewa wanda ma ya shakkun zaman wato dan shi a kafiri, shi ma zama kafiri dan uwansa. Ina ganin an nemi isharar lokaci na ko? Na alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله دائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المشاهدون الأعزاء الكرام، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته. Kamar yadda 'yan uwa suka sani, a sati 2 baya mun yi wani zama kama da haka. A wannan zama an zo da wani maudu'i wanda yake rufaffe ne, yana da kuma faɗin gaske, ma'ana kafircin 'yan shi'a. Mun zauna kusan awa 4, amma an tashi bayan a yi sallah, ɗan uwana Malam Muhtar ya nemi a baya dama ya yi isti'idad, kuma alhamdulillah bisa ga dukkan alama malam ya yi isti'idad, malam ya kintsa tsaf ya halarto. Daga farko ina yi wa malam barka da zuwa. Bai da buƙatar sai mun koma mun faɗi ni ya ne ya ne, zama ne da ɗan uwana ahli sunna, ni kuma bi wasfi shakhsi ɗan shi'a, amma shi'a imamiyya al-isna ashariya. To, duk da bayan da muka faɗi ababu wanda za mu yi magana a kansu, ana magana ne akan cewa musulman, 'yan shi'a suna kafirta musulmai, ka in na fahimci abin da malam yake nufi. Amma a maganganun da malam ya ɗauko a littafin Sheikh Usman Dan Fodiyo ta game da kula bi rahmatihi, yana magana ne akan kafircin 'yan shi'a suna kafirtawa sahabbai. Shi kuma wannan malam ya sani, shi da kansa ya rubuta muna wani maudu'i wanda za mu yi akan sahabbai. Domin wannan suna in an ce musulmi da sahabi da wanda ba sahabi ba yana ciki, amma ba kowane musulmi ba ne sahabi. Saboda malam yana da kyau ya kiyaye da wannan. Saboda hujjojin da malam ya kawo mini a nan, to dalilai ne na ko magana ce wanda ya zo a cikin Tahqiqul Isma, to maganganu ne da ake magana akan 'yan shi'a suna kafirta sahabbai kamar yadda suka ce, wanda har ya ɗebo a Ashafa, wanda ina jin shehu yana nufin wani babe da Alqadi Iyad ya rubuta a Ashafa mai taken Babul Maqalatil Kufur, babe na maganganun kafirci. Ajal, shine malam yake, shine shekh yake nufi a wannan wuri, duk da ina ga alama bai rubuta babin ba, amma a Ashafa taken babin Babu Maqalatil Kufur, babe na maganganun kafirci. To sai zan wannan magana da malam yake yi, in ya yi la'akari da cewa musulmi, kowane sahabi ya shiga jumlar me musulmi, amma ba kowane musulmi ba ya shiga jumlar me sahabi. Sannan kuma matsayin sahabi a shari'ar mu sananne ne ga malam. Sannan matsayin kuma musulmi kama da ni in na shiga a ciki, to kuma sananne ne. Saboda haka hujjojin da malam ya bani a nan hujjoji ne yake magana na maganan sahabbai, kuma ba shi za mu yi yanzu, domin yanzu muna maganan 'yan shi'a suna kafirtawa, kamar yadda nake cewa suna kafirta musulmi ne. Da haka in akwai wannan magana, malam yana ajiye muna ita sadda muka zo ga maganan sahabbai sai mu yi ta. Ina fatan malam ya gane me nake nufi a wannan maganan nawa.
Ina fatan malam ya fahimce ni sarai. Saboda haka wannan magana akwai bambanci wanda yake bayyananne akan ma'anar sahabi da wanda kuma mujarradin musulmi ne. Mun sani a istilahi ba ɗaya ba ne, domin kowane sahabi a ɗauke musulmai ne, amma ba kowane musulmi ba ne sahabi. Da haka duk malam kai ka raba maganan nan mawdu'an nan gida biyu. Da haka kar mu sauka mawdu'i, malam ya faɗa muna a ina ne matsalan 'yan Shi'a su kafirta musulmai. Maganan sahabbai gaba sai mu. Malam, kana iya faɗa mana faɗa.
Na'am, masha Allah. Alhamdulillah. Na yi bayani, ina ganin Allahumma kila ko da nake bayani, hankalin malam kila ya ɗan ɗauku. Domin daga fasali na da na buɗa, hukumu man dallala al'umma wa ala ra'siha sahaba, hukuncin wanda ya batar da al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam, wadda sahabbai ne kan gabanta. Shine magana da na kawo daga cikin magana da shi malam yake cewa, fa zahara bi hadha anna kulla man qala qawlan yatawassalu bihi ila tadlil al-umma fi kulli asarin min al-asari yakfur. Da wannan muke cewa duk wanda ya faɗi magana wadda take nuna ɓacewa al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam a kowane zamani ya kafirta. Kaga wannan magana sahabbai da malam ya ce na kauce maudu'i, ban kauce maudu'i ba, wannan magana ta akan hanya take. Sai dai kila hankalin malam baya wurin ko da nake magana. Shine magana da muka kawo ma mai abin da shi mai ashifa'i yake cewa da ya ce wa kadhalika yuqda'u bi takfir kulli qa'ilin qala qawlan yatawassalu bihi ila tadlil al-umma. Haka ake yanke hukuncin tadlilul umma. Haka ake yanke hukuncin kafircin duk wanda ya faɗi maganar da ke nuna ɓacewar al'umma ya kafirta, ba wai abin nan ɗin sahabbai ba. Sannan magana gaba yake cewa wa man kaffara sahaba, wa man kaffara sahaba aw dallala al-umma. Kaga maganganu ne guda biyu, matsalar sahabbai daban da kuma al'umma annabi daban. Fa huwa kafirun, ya kafirta. Shine mujaddadi ya ce qultu wa kazalika kullu man shakka fi takfiri.
Alhamdulillah.
A wannan kenan, ina fatan malam ya fahimci ban kauce maudu'i ba.
Malam.
Ina zuwa. Kuma da Allah ya kaddari malam yayi nazarin littafin da zai ga sunan littafin Tahqiqul Ismati li jami'i tabaqati hadhihi al-umma. Tahqiqul Ismati li jami'i tabaqati hadhihi al-umma, dukkan al'umma annabi gaba ɗaya ba za ta bace ba.
Alhamdulillah.
Wanda yasa cewa duk wanda ya ce akwai wani ƙarni na wanda cewa al'umma annabi ta bace da bakin sahabbai har zuwa wannan lokaci namu ya kafirta, shine magana.
Alhamdulillah.
Na'am.
To, Allah cikan malam, abin da nake ɗauka nukta a nan shine ƙaulu bitta dalilil umma. Allah cikan malam, shine maganar da ya kamata ka anyana mana menene yasa 'yan Shi'a misali suka ɗauki al'ummar musulmi batattu. Mu mun san, Allah cikan malam, abin da kuka gai akasin abin da muka tafi a kai ne. Mu mun yi imani da cewa duk musulmin da ya shaida ba abin bauta sai Allah, ya shaida wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzo ne, to wannan mutum gunmu musulmi ne. Har a wannan littafi a Shi'a fil Mizan na Jawad Mughni yana magana akan al-Islam wal iman. Yace al-islamu fil lugha huwa al-istislam wal inqiyad zahir. Abinda ake kira musulunci shine saranda da miƙa wuya na zahiri, sawa'an a ɗabaƙal waƙi. Wannan miƙa wuya na zahiri da kai ya yi daidai da abin da yake afke, am khalafahu, ko ma dai a baɗini baka yi daidai ba, baka tabbatar da miƙa wuyan ba a baɗini, in dai a zahiri ka bayyana wannan, a gunmu kai musulmi ne. Wal iman huwa tasdiqu fil qalb.
Imani shine gaskantawa a zuciya. Sai malai ce sawa'an a'lanahu almu'min am asarrahu, duk dai ka bayyana ko ka asirta, wannan da shi imani ne. Imani bai da buƙatar a bayyana shi. Shi imani dama wani kaya ne, daraja ce ta sama. Amma musulmi a zahiri ya ce duk wanda ya yi saranda ya miƙa wuya a zahiri ga Allah, ma'ana ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, to wannan mutum gunmu mu 'yan Shi'a musulmi ne. Kuma a bisa wannan littafin da muke karatu a Shi'a fil Mizan na Jawad Mughni, safha na 100 da juz'i na 1, safha na 186, sai ce imani ba makawa a raba shi da ikirari. Wannan ikirari shine tsayar da sallah, a ba da zaka, a yi azumin Ramadan, a ziyarci ɗakin Allah. A wasu hadisai ya ce al'iman iqrar bil lisan wa tasdiq fil janan wa amal bil arkan. In an ce imani shine na nufin ka gaskanta a zuciya, gaɓuɓuwa su yi aiki. Sai ce wa qala Imamu Ali alayhi salam al-imanu ma'rifati bil qalb wa iqrarun bil lisan wa amalu bil arkan. Abinda imani in ji kanin manzan rahama, babin ilimin manzan rahama Imamu Ali alaihi salam ya ce ka san Allah a zuciya, ka yi ikirari da harshe, ka yi aiki daga gaɓuɓuwa. Wa fi ba'd al-akhar al-imanu amalun kullu. A wani bayani da bai ce imani aiki ne gaba ɗaya, shine a imani. Saboda haka mu a gunmu ɗan Shi'a, a gunmu duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, to yayi ma Allah saranda. To mu a zahirinsa gunmu musulmi ne, sai in wani aiki ya zo ya fitar da shi. Sannan wani abu da zani malam mulahaza, inda ya koma babul maqalatul kufur, cewa kafirta al'umma kafiri ne. Yanzu muna ji ai har a da ya ambaci sunan Shi'a sai da ce qabbahumullah, ma'ana Allah ya munana fuskokinsu, shine ma'ana qabbahumullah. In ka koma a cikin har yau babu maqalatul kufur a Shifa, in mala ya zo tana nuna mai wajen abin da yake ka cewa waƙa za nukaffiru arrawafi, ya ce haka za muke kafirta rawafi. Ya ilahi, arrawafi ɗin nan muna shaida da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ba ma da wani alai bayan manzan Allah. Amma mu je da malam yake so ya hukuntar da mu cewa mu mun kafirta wasu musulmai, alhali ga Alƙadi Iyad ya kafirta mu, shi ko bai matsayinsa? Mu ba al'umman manzan rahama ba ne sallallahu alaihi wasallam wa alihi? Har mu ɗin nan da an ka ce ma batattu, har mu nan da aka ce Allah ya tsine muna albarka duk inda aka ambace mu a littafai, wannan adabin ba mu koye shi ba a littafan mu. Ba za ka taɓa jin littafan mu sun ambaci malami sunna ba yan uwan su ce Allah ya tsine musu albarka. Mu ba ma yi alal itlaq, ba ma yi, ba mu koyi wannan ba. To a nan in muka duba, su suna kafirta mu, su suna kafirta mu, amma mu fa ka sani ko abin da zan iya saƙon zan iyarwa, ba mu kafirta musulman duniya ba. Allahumma sai abin da ya bayyana na aikinka da in ya fidda ka musulunci, wannan fa nema sai a zo a faɗi wannan ma labudda. Amma mu a zahiri wanda ya shaida da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, a gun mu a zahiri musulmi ne. Wannan shine abin da yake a littafin mu. Saboda in malam ya san wani magana da mu ƴan Shi'a mun ka ce ma wani kafiri ne ba da dalili ba, to malam sai ya zo mana da wannan bayani. Maganar sahabbai ala ra'asin in mun zo sai mu yi magana kan shi. Yanzu dai ina fatan malam ya gane me nake nufi a nan. Yawwa.
Da Allah, afwan, na san magana minti 1.
Na'am. Malam ya yi bayanai wato na nuna su a fahimtar su ta Shi'a Imamiyya Isna Ashariya ba sa kafirta wanda ya ce la ilaha illallah, wato ba sa kafirta shi. Bi ma'ana in na fahimci maganar malam, wato da wanda yake ɗan Shi'a Imamiyya Isna Ashariya Da wanda ba Shi'a imamiyya isna a shari'a ba, duka a wajen 'yan Shi'a musulmi ne.
Wannan haka yake ake da malam.
Wannan ban sani ba ko shi malam a Sama'ila shi kaɗai yake ɓanta da wannan fahimta, saɓanin wato jigajigan malaman Shi'a, ban sani ba. Amma abin da nake iya gani daga wannan littafi a ƙa'idar imamiyya na wato Muhammadu Rida al-Muzaffar, wanda a wurin 'yan Shi'a ya cimma marhala ta mujaddadi, kamar yadda to na gani sun samu masa wannan taki a cikin littafinsa a Saƙifa. A daidai shahi na 58, idan inda wato ya kawo aqidatu na fillahi ta'ala, wato aqidan mu dangane da Allah, ga cewa mu ɗan Shi'a imamiyya aqidan mu game da Allah. Ya maganganu masu tsawo, amma mahallin shahidin da nake son in kawo shine ya ce wa man qala bit tashbihi fi khalqihi bi an sawwara lahu wajhan, duk wanda ya kamanta Allah da halitta ta yi, bi an sawwara lahu wajhan, kamar ya suranta cewa Allah yana da huska, wa yadan, ko Allah na da hannu, wa ainan, ko Allah na da ido, aw annahu yanzulu ila samai dunya, ko Allah na saukowa a wannan sama ta duniya, aw annahu yazharu ila ahli aljannati, ko kuma Allah zai wato bayyana ga 'yan aljanna kalkamari, kamar yadda wato wata ke bayyana, aw nahu zalika, ko makamancin wannan, fa innahu bi manzilati kafirin bihi, matsayinsa guda da wanda ya kafirce ma Allah. Duk wanda Allah ga aqida, jahilun bi haqiqatil khaliq, ya jahilci wato kuma jahili ne ga haƙiƙanin wato Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan sai ni ga Muhammadu Ridana ya wato ya kafirta ta hanyar aƙidodi waɗanda ahli sunna suke da. Lokacin da malam ke nuna mana cewa ba su kafirta musulmi, alhali a cikin ina Ihya Sunna, ina ganin ko a cikin wannan littafi ko ya ne. A cikin wannan littafi Usuluddin na ainihin mujaddadi Sheikh Usman bin Fodiyo ya bayani akan wato aƙidodi na Ahlus sunna. Daga ciki yake cewa wa ru'yatul mu'minina lahu ta'ala fil akhirati haqqun. Mu'minai ganin Allah a wurin mu'minai a ranar kiyama gaskiya ne, cewa mu'minai za su ga Allah. A wannan ita ce aƙida ta Ahlus sunna kamar yadda ya faɗe ta a cikin Ihya Sunna. Shi kuma Muzaffar ya ce duk wanda ya ce za a ga Allah kamar yadda ake ganin wata a cikin aljanna ko a lahira, wato daga cikin abubuwan da ya kafirta da su, to shine wato mai wannan fahimta matsayinsa guda da kahiri. Kaga wannan magana ya nuna wato ta saba tsakanin wato shi malam Sama'ila da ainihin mujaddadin su. Bayan wannan, a cikin wannan littafi mai suna Al'intisar na Sayyid Murtada ya buɗe fasali wato mai bayani akan zakka, hukunce-hukuncen zakka. Sai ya ce mas'ala, ga wata mas'ala, wa mimman faradat bihi imamiyya, daga cikin abin da imamiyya suka kaɗaita da shi, alƙawlu bi anna zakata la tujzi illa idan sarafat ila imamiyya, cewa zakka ba ta halatta sai idan ka hishe ta, sai in ka ba ɗan Shi'a imamiyya ɗan uwanka.
Wala tasqutu an dhimmati bi daf'iha ila mukhalif. Zakkar bata faɗi gare ka ba matuƙar ka bashe ta ga wanda ba ɗan Shi'a imamiyya ba. Wal hujjatu fi zalika mudafan ila al ijma'. Yace abin da a hujja ko akan wannan da ya ce duk wanda ba ɗan Shi'a imamiyya ba, idan ka hitar da zakka ka bashi, zakkarka bata yi ba sai ka sake ba da wata, saboda ijma'i da aka yi cewa anna dalila qad dalla ala anna khilafal imamiyyati, dalilai sun nuna cewa saɓanin imamiyya, duk wanda ya saba ma Shi'a imamiyya fi usulihim, ga asalin tauhidinsu, idan tauhidin ka ba irin na Shi'a imamiyya ba ne, kufurun, kafirci ne. Wajarin majalar riddati, kuma wannan yana gudana matsayin ridda idan aƙidar ka ba irin ta in Shi'a imamiyya bace. Yace wala khilafa bainal muslimina, babu saɓani wurin musulmi fi annal murtadda la takhruju ilayhi zakat, wanda duk yayi ridda ba a hisuwa mai zakka, ba a bashi zakka. Kaga wannan wato ƙarare yake akan cewa idan wanda yake ɗin Shi'a imamiyya ya fitar da zakka, in ya bani ni Muhammadu Muktari, ni da ke da fahimtar za a ga Allah a cikin aljanna ranar kiyama, to wannan ɗan Shi'a imamiyyar zakkar shi ba ta yi ba, dole sai ya sake hishe ta ya ba wancan. Don mi? Saboda ijma'i na dalilan Shi'a imamiyya ya nuna cewa wanda duk ya saba ma usulin su kafiri ne, kuma kafiri wanda ya ce matsayin ridda ba yadda za a yi a ce a ba shi zakka ta yi. Wannan ya nuna mana cewa ashe 'yan Shi'a imamiyya lalle ba su ɗauke mu musulmi ba, domin ko bai cancanta a ba mu zakka. Menene dalilin rashin ba mu zakka? Saboda usulin tauhidin mu ya saba ma nasu, wanda ko duk usulin tauhidin sa ya saba ma na imamiyya, babu shakka kafiri ne. Kaga wannan da maganar Muzaffar sun tabbatar mana cewa abin da Malam Sama'ila Kwanne faɗa, ina ganin shi kaɗai ne yake banta da wannan fahimta, amma saɓanin ainihin abin da su shi malamansa suke rubutawa. Kaga wannan magana kenan da ainihi mujaddadi ya faɗa akan da wanda ta hakikin wannan littafi da muka yi cewa ashe 'yan Shi'a ne suke da wannan fahimta ta kahirta musulmi, wato da kahirta al'umma. To wannan wato ya fito karara a wannan magana ta shi wato Sheikh wato Aliyu Murtada. Wannan kenan. A lokaci na minti guda. Na'am. A bayan wannan akwai magana wadda sani lokaci ya shi malam zai iya ci gaba kafin in ga.
Ina yi ci gaba?
Yawa.
To alhamdulillah. A yanzu malam insha Allah ya nuna muna har yau dalilan cewa 'yan Shi'a suna kafirta musulmi. Ya kafa dalili da maganan da al'alama al-mujaddid Al-Rida Muzaffar ya faɗa a littafinsa. Ina ji in bai kuskure ba, la'alla wannan littafin shine mai taken Aqaidul Imamiyya. La'alla malam ka san da yawa aka ce fakan min aibin qaulan sahih wa afatuhu fahmu sahih. Da yawa za ga wanda ke aibata magana ce ta gari ya aibata ta, amma illan da yake da shi mummunan fahimta yi ma magana. Mu ɗau misali maganan da ke cewa na yi tabayini da malamai na, ban yi tabayini da su ba. La'alla Malam Muhtar bai gane ni malamai na suke nufi ba ne. Na daidai wannan littafi mai suna Usulul Muhimma fi Ta'lif Umma, wanda ya yi shi shine Alama Sayyid Aliyu Shafuddin Al-Husaini. A cikin wannan littafi shafi na 41 ya kulla wani babi mai cewa a sunna ka Shi'a ya jama'ahumul Islam.
'Yan sunna kamar 'yan shi'a suke, musulunci ya haɗe su da abu guda ne. Sai ce fi yasirin min nusus a'immatina, daga kaɗan daga a'imma, hadisan a'imman mu sun nuna ɗan sunna kamar ɗan shi'a yake a musulunci, ɗaya ne. Alaihi musallam ya ce fil hukum bil islam, a cikin hukunci da musulunci, fil hukum bil islam ahli sunna, a cikin hukunci da cewa ahli sunna musulmi ne, wa annahum ka shi'a. Akwai hadisai ya ce na malam a'imman mu waɗanda ke nuna cewa 'yan sunna kamar 'yan shi'a suke a musulunci, fi kulli asarin ya tarattabu alal mutlaqil musulmi, a dukkanin asar ɗin da ya rattabu akan wanda za a kira musulmi, wanda mun yi magana a baya a kansa. Sai malam ya ce wa haza fi ghayatil wuduh, wannan magana na cewa ɗan sunna kamar ɗan shi'a yake yana da matuƙar bayyana, ba boyayyen abu ba ne, min mazhabina, daga mazhabin mu ɗan shi'a. La yartabu fihi zu adalin minna, wani ma'abucin adalci a cikin mu ya ce baya musun cewa ɗan shi'a musulmi ne. Waliza lam nastaqas, dan haka ne ba mu zurfafa ba, ba mu je nesa ba na kawo mawarada abin da ya tizgo min hazal babi, daga wannan babi mai kafa dalilin dan sunna musulmi ne kamar dan shi'a. Iz laysa min hikima, Allama yake cewa bai daga hikima tawdihul wadihat, abin da ke bayyananne kuma kace za ka yi bayani akan sa. Har suke cewa wasifat, wani mai waƙa yake cewa wasifatu nuru shamsi yazhabu batila, ka tsaya kana siffanta hasken rana abu ne da ke taya banna. Saboda haka ya ce wani abu ne bayyananne, sai ce wa haka ma aqadal fasal, amma karɓi abin a kula fasali lil ishara ilaihi, dan ayi nuni zuwa gare shi cewa musu duk dan sunna akwai dan shi'a musulmi ne. Qala al-imam Abu Abdullahi Sadiq alaihi salam, ya ce fi khabar Sufyan bin Samt, ya ce al-islam huwa zahir allazi alaihi an-nas, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, wa iqami salah wa ita'i zaka wa hajj al-bait wa siyam Ramadan. Sai ya ci yiwo ruwaya daga Imamu Ja'far Sadiq alaihi salam, daga labarin daga Sufyan bin Samt, ya ce musulunci huwa zahirul lazi alaihi nas, shine bayyanannen abin da mutane suke a kansa, shine musulunci. Shaidan ba abin bauta sai Allah, Muhammad manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tsayan da sallah, ba da zakka, hajjin ɗakin Allah, azumin watan Ramadan. Yace ya ciro wannan ne a Usulul Kafi, juz'i na 2, safha na 20, ɗaba'a na Islamiyya a Tehran a shekara na 1387. Sai Imam Allama ya ci gaba da cewa wa qala salamullahi alaihi, har yau salamullahi aminci Allah akan sa kenan Imam Ja'far Sadiq alaihi wanda ya ambata a baya, ya ce ya faɗa, ya ce al-islam shahadatu an la ilaha illallah, abin da an musulunci ka shaida ba abin bauta sai Allah, wata sadiqu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam walihi, ka gaskanta manzan Allah, wa bihi haqqan dima. Allama Murtada, Allama Ashrafuddin al-Musawi ya ce Imam ya ce wa bihi, in mutum ya faɗi wannan, wa bihi haqqan dima, da shi an ka tsare jinin kowane, baka da dama kashe shi illa bi haqqi shari'a kenan. Shine abin nufi a nan, duk da ba haka zuwa hadisin ba, shi cewa wa bihi haqqanat dima, da kalma wa'annan biyu an sha makance jinin musulmi. Wannan aqida mu ra'ayin mu in shi'a kenan. Yace wa alaihi jarratil manaki, akan wannan ne auratayya ta gudana, ta wannan ne a fikin mu za ga cewa hukuncin sakin auren mace ya shi'a da take aure da dan sunna, domin mu babu saki sai da shaida. Sunna ba sa itibarin saki shaida a wajen saki, suna itibarin saki ne, suna itibarin shaida ne a wajen damun aure. Ina fatan gane kenan. Tun da hafuka mu suka kawo babe na macen da ke ƙarƙashin ɗan sunna, da gaske mala akwai maganar kafirci a nan? Amsa, in zama maka mu'adalci, ba maganar kafirci. Muna da babe mu a littafanmu nan mace ƴar shi'a da ke ƙarƙashin ɗan sunna, hukunci in za a rabu ya za a yi? Tunda ita abunta in an sake ta a shi'a ba shaida aure bai saku ba, shi ko abunsa yana iya mara ta sakin.
Ya ce ran da duk abu ya zo birnin Kebbi, keke saku. Abu na ana cewa yau abu ya zo birnin Kebbi, ta saku. Yana fatan malam ba zai bin inkarin wannan ba. To sai Imam ya ce a kan shi ne auratayya ta gudana. Kenan ɗan Shi'a ya auren 'yar sunna, 'yar sunna tana auren ɗan Shi'a a mazhabin mu, a littafin mu. Sai yake cewa wa ala wal mawaris, a kan shi gado ya gudana. Ɗan sunna yana iya auren uban shi ɗan Shi'a, ɗan Shi'a yana iya gadan ɗansa. Ban ce ba, yana ji ko gado ya aure na ce ko abuwan. Ɗan sunna musulmi yana auren uban shi, yana iya gadon uban shi ɗan Shi'a. Ɗan Shi'a, an gane, yana iya gadon ɗan shi ɗan sunna. Haka imamun mu ya faɗa muna, yake cewa wa ala zahirihi jama'atun nas, a bisa zahirin haka taron jama'a gaba ɗaya haka ya tafi. Sai ce wa qala Imam Abu Ja'far al-Baqir fi sahih Humran bin A'yun min jumlat al-hadith wal islam ma zahara min qawlin aw fi'lin. Abinda an musulunci, abinda ya bayyana na faɗa ko aiki, wa huwa allazi alaihi jama'atu minan nasi, shine abinda al'umma mutane ke a kansa, min al-firqi kulliha, kowace ƙungiya ta musulmi ba wanda zaka ji ba ta yarda da Allah ba, babu wata ƙungiya da ba ta yarda manzon rahama ba, iya sanin mu. To da haka ba mu dalilin zamu ce maka kai kafiri ne, ba mu da wannan hujja. Ina fatan malam ya gane. Sai ke cewa wa bi haqanatid dima wa alaihi jaratil mawarisi wa jazan nikah. Sai ce wajtama'u ala salati wa zakati wa sawm wal hajj. Musulmin duniya sun haɗu akan sallah da zakka da azumi da haji. Fa haraju bi zalika anil kufuri. Imam ya ce daga wannan sun ka fita daga kafirci, wa adifu ilal iman, sun ka koma a cikin imani. Wannan Usulul Kafi juz'i na 2 safha na 20, amma na naƙalo shi ne ni a shafi na 42 na Fusulul Muhimma fi Ta'alifil Umma, ta'alif al-Allama as-Sayyid al-Husaini Sharafuddin. Ina fata an gane. Saboda haka a aƙidan mu ba mu yadda da duk wanda yake shaida da la ilaha illallah kafiri bane. Lokaci ya ƙure min, akwai magana ta rashin ba wanda ba ɗan Shi'a ɗan sunna ba zakka. Akwai magana ta Allama Rida Muzaffar ta cewa suna kafirta duk wanda ya ce ana ganin Allah. Da haka malam ya nuna mana shi Usman Dan Fodiyo ya ce za a ga Allah kamar wata ranar kiyama. Wannan yana da abin da ake nufi na tawilinsa, amma lokaci na ya kure, ba za ni shiga ba, zan bar malam in ya bani dama zan iya bashi wannan lokacin wannan amsoshin Allah ya.
Alhamdulillah. Malam ya yi bayanai wato akan abin da muka faɗa, wanda da ƙarshe malam ya ba kansa ansa cewa wato bai ba mu ansa akan wannan ba. Magana da shi wato Aliyu Murtada yi akan cewa wanda ba wato shi a imamiyya ba, idan aka ba shi zakka ba ta yi ba. Kuma ya ba da dalilin da yasa ya faɗi wannan, cewa dalilin sa kuwa shine wato sauran musulmin da ba su ba sun saba da su a wajen usul, wanda duk wanda ya saba ma usul na imamiyya babu shakka kafiri ne kuma ya yi ridda. Sannan musulmi sun yi ijima'i akan cewa wanda ya ridda to ba za a ba shi ainihi wato zakka ba.
Alhamdulillah, Allah shi kamar.
Sannan shi Muhammadu Rida ya faɗa cewa ga misalin da na bada, daga cikin abin da ya kafirta duk wanda ba su ba shine duk wanda ke da aƙida wanda usul nashi suna nuna za a ga Allah. Kaga wannan ya nuna mana waɗannan malamai suna wannan littafi kundi ne na aƙida Shi'a.
Izinin ku nake neman ya amsa. Lokacin ku ne yanzu ba zan ina neman dai izini, tunda ai ko in sun lura ni ba ina la'akari sai na cinye minti 10 bane. Ko ba ka in mala ya bani izini na yi ma lokaci ladabi ne, ko ba haka ba?
Na ce to yanzu ya kama, amma kuma tun da in ya bani dama ya amsa tambayoyin dan abin ya ci gaba.
Bai da matsala.
Shikenan, yana amsawa.
Idan na kare.
To bismillah.
Cikin minti 10 ka kaga sai ka yi wannan bayani.
To.
Ina ganin zai haɗe ba.
Bismillah.
Yawa. A magana nake yi, waɗannan littattafan duka a ƙa'idul imamiyya littafi ne na aƙida, shine usul na shi'a imamiyya. Abinda shi marubucin ma aƙidar shi'a ya faɗa cewa idan kana da aƙidar za a ga Allah aljanna, kafiri kake. Amma kuma sai ga malam ya zo mana da malami wanda yake Sharafuddin Musawi, malami ne wanda suna ɗaya daga cikin malamai da suka shahara a duniya wajen yaudarar al'ummar musulmi. Ta suna Sharafuddin Musawi yana ɗaya daga cikin jagororin malaman shi'a waɗanda suke da'awa akan taqrib. Da'awa taqrib cewa suna kira a haɗuwa akan sunna shi'a, amma akan dasisa. Akan dasisa cewa mu nuna ma ahli sunna su musulmai ne, domin kawai mu matso su kusa da mu don mu yaudare su. Sharafuddin Musawi da malaka hukuna hujja da littafinsa yana ɗaya daga cikin wannan 'yan kwamitin shi'a na wannan ƙarni waɗanda suka ƙirƙiro da wannan yaudara. Amma bayanin da muka yi na shi Muzaffar da ya fitar da haƙiƙanin aƙidar ta fassara, sannan abin da shi wannan malami ya faɗa ƙarara shi ma na cewa dalilin da ya sa ba a ba ahli sunna zakka shine saboda sun saba ma usulin imamiyya, kuma saba ma usulin imamiyya ridda ce. To ba ni ganin malam zai zo mana da hadisan kafi waɗanda shi yayi tawilin su na ƙoƙarin nuna cewa wato musulmi ahli sunna su ma musulmi ne. Baya ga wannan, a cikin wannan littafi na aqaidul imamiyya har yanzu wanda yake kundi ne na aqida in shi'a imamiyya na ainihi Zanjani, yake cewa shahi na 99, nazarna ila al-hawadis al-mu'lima, idan muka kalli abubuwan da suka faru masu cin rai masu zafi, fi ma hasala fiha at-tashajur, na abin da ya faru na saɓani wa tadawul bainal mutaqidil madahib, wato na jayayya tsakanin mu'taqidail madahib al-badilatil arba'a, masu aqidan mazhabobin nan na bata. Yace fa inna zalika yab'asu fi nufusina alam, wannan zai haifar da wani radadi a cikin zukatanmu. Masu bin mazhabobin na albadilatul arba'a, batattun mazhabobi guda huɗu, bi ma'ana mazhabar da a mujaddadi Sheikh Usman bin Fode ta game da Allah bi rahmatihi a cikin tahqiqul islam abin nan tawqiful muslimin nake so. Ya faɗa akan cewa wayannan mazahibul arba'a duka mazhabobi ne waɗanda suke akan shari'a musulunci, kuma wanda ya bi su aqidatan kan aqida da fiqhun su zai tsira a ranar alkiyama. Sai gashi shi Zanjani yana ce muna ainihi waɗannan mazhabobi guda huɗu mazhabobi ne arba'a albadila, wato mazhabobi ne na shirme na ɓata. Idan wanda ke ganin mazhabobin da kake bi akan bata kuke zai dawo ya ce maka wai kai musulmi ne, to ina ganin gaskiya wannan yaudara ta yi yaudara. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya bambanta ahlus sunna da shi'a. Gaskiya al'amari da faɗin gaskiyar lamari lokacin da kowace shi'a suna cikin wato ainihi ramin taƙiya domin kawai cimma wata manufa na ƙoƙarin batar da musulmi. Mala yake cewa ya ce amma al-awwalu alladhi huwa hukumul mazahibil mujtahidina, wato hukunci na farko akan matsalolin mazhabobin mujtahidai. Na faqad naqada al-ijma'u ulama sunna, haqiqa ijma'in malaman sunna radiyallahu ta'ala anhum, Allah ya da su ajma'ina gabaki ɗaya, ya tahi ala anna jami'a mazahibil muslimina ala al-haqi, dukkan mazhabobin musulmi akan gaskiya suke. قال عبد الوهاب الشعراني في البحر المورد في مواثيق والأهود Law ittala al-mujadiluna bi ghairi ilmi, ya ce da masu jayayya ba tare da ilmi ba sun yi la'akari, lara'au jami'a mazahibil muslimina, da za su ga dukkan mazhabobin musulmi dakhilatun fi shari'ati, wato sun shiga a cikin shari'a, la yakhruju minha qawlun min aqwalihim, kama awdahna dhalika fi khutbati kitabina musamman al-kashf al-gumma an jami'il umma, cewa wa'annan mazahib gabaki ɗayansu akan shari'a suke. A yake cewa wa Malikun wa Shafi'i wa Hanzali Ishaq wa Nu'man bin Hanbali wa ibn Uyayna ma ath-Thawri wa Ibn Jarir ma Auza'i wa Zahiri wa sa'irul a'imma ala hudan min rabbihim wa rahma. Duka akan shari'a suke daga ubangijinsu, wato da kuma rahamarsa. Wannan littafi ne da Shehu Usman ya rubuta mai suna Kitabu Tawqiful Muslimina ala hukumi mazahibil mujtahidin alladhina kanu min ahli sunna al-muwaffiqin, wanda mujaddadi yake faɗa mana wato mazahib na ahli sunna akan gaskiya suke. Imamu Zanjani shi ko wato a cikin abin nan ɗinsa ya ce muna wa'annan mazahib mazahib ne albadila, wato wa'anda suke akan bata. Amma abin mamaki sai ga malam yana ce muna tare da wannan mazhabobin da muke addini da su akan bata muke. Malam na gaya mini cewa su sun yarda musulmi muke saboda muna faɗin la ilaha illallah, lokacin da wato malamansa suke ƙaryata abin da malam ke faɗa. Bayan wannan, eh? Wala minti ɗaya ko? No. Hawa yau ya zo cikin al-iktisas lokaci ma malam na iya ci gaba sai.
Kaɗan ne ya rage.
To.
Kila ba za ka ya cika.
Malam na iya ci gaba.
Duk da mulahazan da za ni yi wa malam, bayan da na bashi hujjoji daga abin da malamanmu suka faɗa daga a'immanmu, malam ya kirayi ɗaya daga malaminmu mayaudari. Wannan ladabin ba mu saba da irin shi ba, saboda Allah subhanahu wata'ala yana cewa wala tasubbu allazina kafaru fa yasubbu Allah adawan bighairi ilmi. Kafirai mushrikai kansu Allah ya ce kada ku zagi waɗanda suka kafurta, su kuma su zagi Allah adawan bighairi ilmi, da ƙetar iyaka ba da sani ba, ba da ilimi ba. Don haka wannan mu adab ɗin malumanmu sun koya muna shi, ko da ba ni tare da babban mutum kama da Malam Muhtar, to a littafanmu da kuma abin da muke gai muke itikadi ba ma ambaton malamin sunna mu kira shi mayaudari ko abin da ya kama da wannan. Saboda duk lokacin da ya sauka gare ka, ka ji ka wannan ba kowa ba ne, ka iya zagin ubansa a lokaci ɗaya. La'alla in shi ɗan ya shigo yana iya mi sai zagi ubanka mai daraja dan ka zagi nashi uba mara daraja. Ina fata an gane haka. Abinda muka san Sharfuddin jikan manzan Allah ne, shi sharifi ne, jikan annabin rahama ne. Wannan da Malam Muhtar ke siffanta shi da mayaudari ne. Abinda muka san intisabinsa sharifi ne, jikan manzan Allah ne. Ya yi rubuce-rubuce daban-daban, kuma mun san a zahiri ya yi kira zuwa ga wahada. Abinda kuma ya sa Malam Muhtar ya kira sa yaudara, nan wani abu ne kuma da Allah ya san abin da ke cikin zukata. Mun bar malam da wannan tsakanin shi da shi da malam da yake bai cikin kaidin rayuwa, wannan shari'a da shi da malam insha Allah. Malam yana magana akan cewa ban amsa mai tambaya wadda Imam Rida Muzaffar ya ce haka muka kafirta duk wanda ya ce ana ganin Allah. Wannan kalman kafirci na daidai malam ya san cewa Istilahi ana kiranta kufrun dunal kufur, kafirci ne da bai kai kafirci ba. Al-kufur dunal kufur, kafircin da bai kai kafirci ba. Akwai kalman da za a iya baka cewa kai kafiri ne, amma ba ana nufin ka fita musulunci ba. La'alla ilmin wannan istilahi malam yalla bai ya manta shi ne, ba zan ce malam bai sani, zan ce malam ya manta ne. To amma bari mu ji mina na ya kawo ma malam shubuhohi. Sai akwai abun da ake kira da dura na mazhaba. Yanzu za ni je da malam a Shi'a fil Mizan na Jawad Mugniye a shafi na 533, sai ce da duriyatul mazhab, da duriyatul mazhab inda Shi'a ala nau'ain, da duriyat abin da addoli na Shi'a kaso biyu ne. Na farko yana kuma ma'asili shine imamanci. Fa yajibu ala kullu shi'i imami isna ashari an yi ataqida bi imamati 12 imam. Na farko da kuma ma'aqidan mu shine ya wajaba duk wanda a ɗan Shi'a ba imami isna ashari dole ya itiqadi da a imma 12. Wa man taraka tadayyun bi imamatihim, kwabbar addini da su shugabanni ne, aliman kana au jahilan, ya sani ko bai sani ba, wa atazza wa atazza to la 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 fa huwa inda wa atazza qad bil usuli salasa huwa inda shi'a muslim ghayr shi'i. Ma'ana duk wanda usul na mazhaba ne wannan, ya ce duk wanda bai yarda da a'immancin a'imma 12 ba, to shi wannan inda Shi'a muslimun ghairi shi'i, musulmi ne amma ba dan Shi'a ba. In baka yarda da a'imma din da muka yi imani da su ba, kai musulmi ne amma ghairi shi'i, lahu malil muslimin. Malam wannan ya ƙarfafa na ɗazu ko bai ƙarfafa ba? Amsa, ya ƙarfafa na ɗazu. Yadda na ɗazu ya faɗi wannan ma yadda Sharfuddin ya gai wannan, Jawad Mugniya ya tabbatar da cewa duk ko baka yarda da a'imman mu ba, kai musulmi ne. Sai ce wa alaihi ma alaihim, duk abin da ke kan shi, shi wanda bai yarda da a'imma ba, yana ya tabbata gare na abin da tabbata ga 'yan Shi'a. Sai ce fal imama asalun mazhabu tashayyi, imamanci asalin mazhabar Shi'a ne, allazi yarji'u ma'anahu wa dalil ila hadisi saklaini, wanda asalin shi da ma'anansa ya koma daga hadisin nauyaye biyu da annabi ke cewa masal albaiti kasafiyatu nuh marakiba hanaja wa man takhallafa anha ghariqa. Amma ina ji a nan malam ba hadisi yake nuhin kawowa ba, duk da haka ya rubuta shi, takan yana nufin la yazalu dinu qa'im, hadisin al-khulafa'u min ba'di 12, shi muwafaqa da maganan da Sharhu Jawad Muguni yake yi a wannan wuri, aksin wannan hadisi da ya rubuta, amma shi aka rubuta shi. Sai ce nau'i na biyu akwai da duran mazhaban Shi'a ya koma zuwa ga furo, kamar kore aure da shi'a ba su yadda aure ba a gado, kamar ta'asubanci da wujub da wajabcin sa shaida in za a saki aure, an ga da buɗe ƙofar ijtihadi wanda na ji malam yana shagube ga Rida Muzaffar da muka mun kira shi mujtahidi, wa ma ila zalika. Yace da abin da ya kama da duk irin wayannan abubuwa mimma hatassu bihi duna sa'il mazahib al-islamiyya, abu ne da Shi'a take bantu da shi ba da sauran mazhabobin musulunci ba. Faman ankara far'an minha, ko yi musu daga wannan, ma ilmihi bi subutihi, tare da ya san haka yake gare mu, fi mazhabi tashayyi, in dai kai musu haka a mazhabin Shi'a, ya ce lam yakun shi'iyan, wannan mutum ba dan Shi'a ba ne. Bai ce lam yakun musliman ba, ya ce lam yakun shi'iyan, wannan mutum ba dan Shi'a ba ne. Yace wa gatanama hazihil munasaba alfazul ulifan nazar man yahtaju ala Shi'a bi ba'd al ahadith al mawjuda.
Afwan, dan canza kaset.
Malam a cikin dai littafin nan a Shi'a fil Mizan na Jawad Mughni yana magana akan cewa mu Shi'a ba mu tafi akan kafircin wani ba wai dan yayi inkari akan siffofin Allah as-subutiyya da as-salbiyya.
Misali, Imam yake cewa wa yakfi min at-tauhid, ya isa a cikin tauhidi, bi wahdatillahi ta'ala, ka yarda da Allah guda ne, wa qudratuhu, ka yarda da Allah ya da iko, wa ilmu, ka yarda da Allah ya da ilimi, wa hikimatu, ka yarda da Allah ya da hikima. Yace wala tajibu ma'rifatu sifatihi as-subutiyya was-salabiyya, bai wajaba ba mutun ya san siffofin Allah as-subutiyya was-salabiyya bi tafsil, ba dole ka ba ne. La annaha ainu zatihi, ka sanin cewa asalin zatin Allah ne ko ita ba asalin zatin Allah ba ne, mu a Shi'a muka ce ba wajibin ka ba ne. Saboda haka sai malam ana yake cewa duk wanda ya jahilci, in ya yarda da annabta Annabi Muhammadu, amma ya jahilci cewa annabi yana gani a gaba, a bayansa yake gani a gaba, ko shine farkon wanda ƙasa take tsagewa ya fito, ya ce wannan bai fidda ga musulunci. Yace amma duk wanda ya inkarin nubuwa ko imamanci ko alƙiyama, ya ce to waɗannan da duran musulunci ne, ko yi musun ɗaya daga cikinsu ya kafirta. Fala yu'addu musliman shi'iyan wala sunniyan. Duk wanda a haka ya ce ba musulmi ba ne, duk ɗaya ɗan Shi'a ne ko ɗan sunna, in dai baka yarda Allah ba, baka yarda manzan Allah ba, to kai baka layin musulmi, duk ɗai ɗan Shi'a kake ko ɗan sunna. To saboda haka malam, abin da zan tunatar da malam a nan, kalman kafircin da yake ji ana magana, magana ce da ake kira al-kufr dunal kufr, kafircin da bai kai kafirci ba. Ba wai Shi'a sun hidda wanda ya ce ana ganin Allah, da Rida Muzaffar ya ce haka, duk wanda ya ce ana ganin Allah fa huwa bi manzilatil kafir bihi. Ba wai Shi'a suna nufin cewa ba kafirta addinin musulunci ne, a wani kafirci ne na tsaka-tsaka wanda bai hidda ka addinin musulunci ba. A ina da sauran lokaci? Na ba malamin TV, malam bismillah.
Alhamdulillah. An saurari maganganu wato daga malam, wadda ba zan yi mamakin yadda malam yake tunƙa da walwala wato tsakanin maganganun da su malamai ke yi ba. Malam ya kawo mana magana shi Jawadul Mugniya, wanda yake shi ma malami ne na wannan ƙarni. Jawadul Mugniya malami ne na Shi'a na wannan ƙarni. Saboda haka idan muka ce yana da saurin shi'anci, yana da saurin fahimtar Shi'a, ba mu yi kuskure ba. Domin maganar da muka kawo ta ɗazu, malamai ne waɗanda suke sun shahe ƙarnoni da suka wuce, su suka yanke ma musulmi wannan hukunci. Kuma shi Jawadul Mughni yana cikin malaman da na faɗa ɗazu tare da shi Sharafuddin al-Musawi, waɗanda suka haɗa wato abin nan na wahada musulmi don saboda su kira ahalu sunna kusa domin su yaudare su. Shi wannan malamin shi ma mai shi a mizan, Jawadul Mughniya da malam ya ƙara kafa mana hujja da shi yanzu. Saboda haka wato ba zan yi mamaki ba idan ni kalli wata magana wadda wato ɗaya daga cikin malaman Shi'a shi ma wanda ya shahi ƙarnunuka ya faɗa a cikin al-Iktisad, shahi na 248. Wannan magana ina son in ta zama mini shinhiɗa domin in ƙara sharhi a kanta. A cikin al-Iktisas na al-Iktisas.
Al-ihtisas?
Na.
Ko al-ihtijaj?
Al-Iktisas.
Aiwa, al-ihtisas wane marubucin sa?
Fakaru shi al-Mufid.
Mun nan Mufid, al-ihtisas.
Na'am.
Tayyib.
Al-Mufid wanda akalla yana da shekara 1000 da barin duniya yanzu. Wani hamshakin malamin Shi'a ne wanda ya share shekara 1000 da barin duniya. Su ba su san wannan dasisa ta ƙoƙarin ce mu wanda ba musulmi ba musulmi, su ƙarara suke faɗi magana su. To abin da nake son in shahida a kansa, ya haɗu wata magana wadda ita ce na ga malam na amfani da ita yanzu. Ya ce, حدثنا أحمد وعبد الله أبناء محمد بن عيسى عن حسن بن محبوب عن محمد بن نعمان الأحول عن أبي عبد الله عليه السلام قال: أنتم أفقه الناس، Ma arabtum ma'ani kalamuna inna kalamana yatasarrafu ala 70 wajha. Yace wai ya karbo daga shi wato Nu'man al-Ahwal ya karbo daga Abi Abdullah, wato shine Jafar bin Muhammad Sadiq radiyallahu ta'ala. Yace wai yana cewa antum afqahun nas, ku ne mafi ainihi fahimtar mutane. Ma arabtum ma'ani kalamuna inna kalamuna yansarifu ila 70 wajhan. Ba a iya fahimtar wato maganar mu, domin maganar mu tana iya caccanzuwa huska 70. Wai shi imam yake cewa kamar yadda suka faɗa, idan ya yi magana to yana iya yi mata fassara huska 70. Don haka in za ka zauna ka ce wai ka zauna ka fahimci ni imami ke cewa, to za ka ɓata ma kanka lokaci. Don zai yi magana yanzu ya dawo ya walwale ta, sannan ya koma dawowa ya sake walwale wata. Ya ce wa Muhammad bin Hussein bin Abdul Khattab wa Muhammad bin Isa bin Ubayd an Abdul Karim an ibn Am an Abdul Basir qala sami'tu Aba Abdullah yaqulu inni la utakallimu bi kalimatin wahida laha 70 wajhan in shi'tu akastu kaza wa in shi'tu akastu kaza. Yace wai Aba Abdullahi ya ce inni la utakallimu bi kalimatin, ni nan da kuka gani na a matsayina na malaminku, la utakallimu bi kalimatin wahida, zan faɗi kalma guda, zan yi magana kalma guda ta, amma laha 70 wajahan, fuska 70 gare ta. In shi ito in ni ga dama a kastu kaza in ɗauki wagga, kai ka ɗauki can, ni ko in baro ka can in dawo in ɗauki wagga. Wa in shi ito in ni ga dama a kastu kaza in dawo in ɗauki wagga. Don haka magana ta ni in wai son kake ka gane ni nika nuhi, to kana da aiki. Don magana ni kai kalma guda amma fuska 70 gare ta, ko ina ina iya yi. Wannan haka ni ga wato ainihi ban sani ba ko Malam Sama'ila na aiki da wannan hadisi ne. Ya ce Ahmad bin Muhammad bin Isa an Muhammad bin Ismail ibn Yazid an Ali bin Numan an Abdullah bin Sakan Maskan an Abdul A'la bin Ayan qala Abdul A'la yake cewa dakaltu ana wa Ali bin Hanzala, da ni da Ali bin Hanzala mun shiga ala Abi Abdullahi, wajen Abi Abdullahi shine Jafar radiyallahu ta'ala. Fasa'alahu Ali bin Hanzala an mas'alatin, sai Ali bin Hanzala sai ya tambayi wai Abi Abdullahi Jafaru Sadiki wato wata mas'ala ta ilimi. Fa ajabahu fiha, sai dai ya bashi ansa. Na'am. Fa qala lahu Ali, sai shi Ali bin Hanzala wanda ke masa tambaya sai ya ce fa in kana kaza kana kaza, yace to in kaza ya kasance fa da kaza. Fa ajabahu bi wajhin akhar, sai ya sake bashi ansa da wata fuska ta daban. Fa qala lahu wa in kana kaza kaza, fa ajabahu bi wajhin akhar, ya sake bashi ansa da wata fuska ta daban. Hatta ajabahu fiha bi arba'i wujuhin, har ya bashi ansa da wajen fuska huɗu. Faltafata ila Ali bin Hanzala, sai ya dubi Ali bin Hanzala, fa qala, yace ya Aba Muhammad, qad ahkamnaha, mu mun wato hukuntar da ita. Famana Abu Abdullahi alaihi salam fa qala la taqul hakaza Abal Hasan, fa innaka rajulun wara'un min al ashiya ashiya'un dayyika. Yace kaka faɗi wannan magana, kana cikin mutane masu tsantseni, wato maganganu kala kala suke, akwai masu kunci, laysa tajri illa ala wajhin wahidin minha, akwai wani ba su tahiya bisa ga fuska, wato face akan fuska guda. Waqatul jumu'ati laysa laha illa waqtun wahida hina tazulu shamsu, wa min al ashiya ashiya'a muwassi'a tajri ala wujuhin kasira, wa hadha minha, wallahi inna lahu la indi 70 wajhan. Yace wallahi ina da fuskoki 70 na magana. Yace wa inna la takallamu bi kalimatin laha 70 wajhan, muna magana da kalma mai fuska 70, li minha kullu makharajin, duk inda ka hito ina da mahita. Wato na kawo waɗannan maganganu ne saboda irin yadda ni ga malam na ta wani wasa ɓuya tsakani ne da ainihi malamansa waɗanda suke magabatansa, tare da bayanan da muka kawo na tabbatar da suke faɗa ƙarar na tabbatar da kafircin musulmi. A cikin wannan littafi Kitabul Hujja na Mir'atul Uquli, juz'i na 3 na ainihi wato a majalisi wanda yake littafin Kulaini ne.
Eh?
Mir'atul Uqul.
Waye ma?
Mir'atul Uqul.
Nace masu marubucin.
Shine Majalisi, Muhammadu Bakir Majalisi.
Kuma
littafin Kulaini, Kitabul Hujja.
Aiwa, kamar ya naƙalo.
Yawa, a yana ma littafin sharhi ne.
A to.
Yawa, yake cewa an Ali bin Ibrahim an abihi an Abdul Aziz bin Muhtadi an Abdullah bin Jundub annahu kataba ila Rida alayhi salam: amma ba'du, fa inna Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi kana aminullahi fi khalqihi, falamma qubida sallallahu alaihi wa alihi kunna Ahlul Baiti warasatuhu, wa nahnu umana'ullahi fi ardihi, indana ilmul balaya wal manaya wa ansab al arab wa mawrid al islam, wa inna lana'rifu rajul idza ra'aynahu bi haqiqati al iman, na'am, wa haqiqatu nifaqi, wa inna shi'atana lamaktuhuna bi asma'ihim wa asma'i aba'ihim, akhadha Allahu alaina wa alaihim mithaq, yarudduna mawridana wa yadkhuluna madkhalana, laysa 'ala al-millati al-islam ghayrina wa ghayrihim. Wannan shine mahallin shahid nake so in kawo. Yake cewa wato laisa alal millati Islami, baya akan tafarkin musulunci gairuna wani mu, duk wanda ba ɗan Shi'a Isna a shari'a ba, wato mu a Ahlul Baiti amin wa gairihim, ko kuma wato su da mu da mabiyan mu, wanda bai cikin mu to bai akan musulunci. Amma ga fara yana kamin bayanin shi Jawadu Muguniya, wanda yake shi malami ne na wannan karni, wanda shi'a a wannan zamani sun shirya wani delegate na malaman da za su rinka hitar da irin waɗannan bayanai na cewa shi wato duk musulmi musulmi ne, domin su jawo musulmi kusa, amma hakika ne abinda malaman su magabata da hakika ne aqidar suke wato yana karyata wannan. Gashi nan malam ya ce muna na'am, laisa ala na'am, to alhamdulillah, insha Allah.
Ala afwan Malam Ismaila, yana sai na zuwa matsalar caji ne, bisa sai na auren nan kyamar kayan a ɗin caji mu haka.
Malam, la'alla malam ya gamsu ko ya gane maganan da nake yi akan ma'anan kufurun dunar kufur, kafircin da ba kafirci ba ne, kalmomin da ake amfani da su a faɗi wa mutum kafiri ne, amma ba yana nufin kafiri ba ne. Muna wannan magana, malam ya koma ya zari jero muna wasu hadisai da yawa waɗanda haddade su yana da wahala a irin wannan ɗan ƙaramin lokaci ɗin. Amma ba mu sani ba malam koya da ya cimma matsaya akan wa'annan hadisai ɗin. Ya kawo magana a mu suna da maganganu kaman haku kowace magana tana da mafita 70 wa ma ila zalik. To malam ya kamata ya ji wani abu daga malamanmu, duk da mu muna faɗawa malam ne a littafanmu. Yanzu wannan Sharfuddin Musawi malam ya miro shi na wannan karni, kamar Sharfuddin Musawi bai yi muɗabaka ba da abinda ya faru daga 'yan Shi'a na farko. Haka ana ba shi bayanan mu a Shi'a a nan, a Shi'a fil Mizan yana ce muna mayaudari ne shi ma ya tura. To ya za mu yi? Mu waɗannan littafanin namu ne, malaman namu ne, mun faɗi, malam ya ce bai yarda ba. To kuma ina za mu je? To malam ya saurari wani abu har yau a cikin wannan littafi a Shi'a fil Mizan na Jawad Mughni a shafi 556, yace wa inda Shi'a Imamiyya kutubul arba'a lil muhaddisi, gun Shi'a Imamiyya na littafani huɗu na masu masana hadisi, akwai kutub, akwai Muhammadu Kulaini wa Muhammadu Sado wa Muhammadu Tusi Istibsar wa man la hadrul baqi wal kafi wa ta'zib. Wa'annan littafai guda huɗu inda Shi'a sai ce tashba, tana kama da sihahu inda Shi'a. Sai ce wa ma azalika yaqulu Shehu Ja'far al-Kashif al-Gida fi kitabihi al-Kamama al-muhaddisuna salasa ridwanullahi alaihim, marwaita uku Allah ya ji kansu, yadda Allah kansu. Sai ya ce wa'annan marwaita guda uku kaifa yaqulu fi tahsil ilmi alaihim, Ya ake kai ga ilimi ga maganganunsu? Wa ba'dhum yukazzibu ruwayat ba'd, sashen wa'annan suna ƙaryata ruwayar sashe. Wa mastadallu ilayhi mimma zakaru fi awail kutub al-arba'a min annahu la yarwuna illa ma huwa al-hujja bainahum wa bain Allah. Yace duk da faɗan da suka yi, abin da suka ruwaito hujja ne tsakaninsu da Allah, aw ma yakunu min qismul ma'lum duna maznun, ko abin da yake yanki na abin da yake abin sani ba abin zato ba. Sai ke cewa fa bina'an ala zahiri la yuqdar husul ilm bin nisba ilaina. Game da haka mu yan Shi'a baya hukuntar da hallaso ilimi zuwa gare ni, zuwa gare mu, li'anna ilmuhu la yu'saru fi ilmina, dan ilimin su bai tasirantuwa a ilimin mu. Wa iza kana hadhihi al-kutub al-arba'a la yaqulu alaiha illa ba'da naqdiha. Wa'annan littafai huɗu mugun mu Shi'a ba mu ce sahihai ba ne, ba mu da littafi sahihi wanda duk abin da an ka faɗi hujja ne akan ɗan Shi'a sai Qur'ani. Ko rubuta littafi, kowaye duniya a malaman Shi'a yana iya ƙarya. Wannan shi ne aƙidar mu. Sai yake cewa tunda haka ne, ya ce la budda la yaqulu alaiha illa ba'da naqdiha, ba ka iya ba da hujja akan ta sai ka jinjina kowane hadisi, hadisan hadisan, kowane hadisi guda, ya ce sai ka jinjina shi, wa fasaha, ka bincikai dalalatan wa sanadan, a wajen kafa hujja da isnadin sa. Fa kaifa yunsabu ila Shi'a ma lam yu'min bihi al-kullu aw al-jullu? Ala jikan malam sai Jawad Mughni ya ce ya zaka dangana ma Shi'a abin da mai dukansu ba su yi imani da shi ba, ko mafi yawansu ba su yi imani da shi ba? Yace fa iza arada al-katibu, in marubuci ya nufi an yansiba li ahli mazahib aslan, ya dangana ma ɗayan mazhaba wani asali, aw far'an, yajibu alai qabla shay'in an yakuna ala ma'rifati bi aqwal ulama al mazahib. Na ɗaya dai ka san maganganun maluman mazhaban, wasu ilahin da istilahin da suke amfani da shiya, wa ɗariƙatun, ka san hanyar su fi taqrirul usul, wajen tabbatar da usul na fidda shari'a a yadda take, kar ka faɗa wuri. Ina fata an gane. Sai ce wastinbatil furu, ka bincike rassa, wa an yanqula an man yu'abbar an aqidati ta'ifa, ka naƙalo daga wanda ake la'akari shi daga aqidar jama'a, duna ta'assub, ba da ra'ayin riƙau ba, laha au ala ghairiha min al-tawaif. Sai ce wa ala hazal asas, asasan naqal an al-maraji allazi tattafaqa kalimatu ulama al-mazahib ala fadlihi wa ikhlasihi lid-din wa tajarrud lil haqqi, nanqulu jumlatan min usul al-mazhab al-imamiyya allati kasura hawlaha al-qila wa qal wa nusibat ilayhim ala ghairi wajhiha jahalan min naqal. Yace duk wayannan ababuwa an ɗaɗɗebo abubuwa da yawa a littattafan Shi'a, an ɗora su a bisa jahilci, au naƙalan an jahilin, koko an naƙalo daga jahili ne, au alimin muta'assibin, koko wani malami ne ɗan taurin kai wanda hujja biliyan baya yarda, sai kawai ya zo ya ce ai Shi'a sun ce kaza, a ce yana ce kafi. Mu ko kafi ba sahihi ba ne. Me yasa in mun faɗa ma ahli sunna magana a me ke da suna a Buhari muke zo da ta ƙar'iyyan su suka ce sahihi? Kenan Buhari, Muslim, Sihahu Sita ba su buƙatar naqat, babu wanda ya sai naqat ɗinsu. Baka isa ba, duk wanda ya yi bai da aƙidar kirki sun ka ce. Saboda haka mu abunmu babu wanda ya isa ya ɗauko wani hadisi da ya kai mai shi ya nasaba muna wannan hadisin. Wannan mu ɗan Shi'a mun ka ce duk musulmin duniya mai la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah gun mu musulmi ne. Muna iya auratayya, akwai gado tsakaninmu. Saboda haka in malam ya ji an yi wata magana mai taken kafirci ko abin da kama da wannan, takensa kafirci koma bayan kafirci, in malam ya fahimci wannan istilahi, nan ne maganar mu take cewa akwai wanda ake iya kira kafiri amma ba kafiri ba ne, magana ya ƙara mu je mu wata matsala ta daban. Amma in malam yana ganin akwai magana a nan, domin irin wannan ba za ta kai ƙarshe ba. Ni na kafa ma malam hujjoji a littafi na, kuma abin da ni na yarda da shi yanzu. Shi kuwa sai ɗauko wani abu da ya mai daidai a ransa ya lizima mini ni in bi shi, ba zai yiwu ba. Saboda haka malam yanzu ya koro hujjojinsa, Ya faɗi malaman Shi'a sun ce ma waɗannan wanda bai kaza ba kafiri ne. Na faɗa mai ma'anan kafircin nan kafirci ne koma bayan kafirci. In malam ya gamsu da wannan, mu je mu wata matsala ta gaban, domin matsala biyar malam ya zana. In bai gamsu ba, yana da wani abu, to kuma ya zo mana da shi. Amma malam ya san cewa duk inda kaji dan Shi'a yana maganan kafirci, yana maganan kufurin duna kufurin. In malam ya da wannan istilahi, ya san istilahi, to muna da garsa. In kuma bai san shi ba ne, to shikenan sai mu koma wannan magana mu halale ta mu je gaba.
Na. Alhamdulillah. Na farko kafin in ci gaba, ɗazu na don samu abin nan na maganar da na yi a kan shi Sharafuddin Musawi da shi Jawad Mughni. Wato malam bai gushe ba yana nuna min wato bacin ransa. Lokacin da ni kuma sai nake ganin zaman da muka yi da malam kwanaki, ƙararra malam ya ce ma mata Annabi Aisha munafuka gaba gare ni.
Ba nan muke ba, mallam.
A ina ba da misali ne. Ƙararra ya ce ma Aisha munafuka nan lokacin da ban juya ne kalli malam ba. Saboda haka ba ni ganin ka yi haƙuri, ai ni ke magana.
To malam, ina nan ina igita ma a ina igita ma dan ba ni ce ba, mun yi magana ne a cikin hadisai.
Ni lokacin ala ayi halin a na yi wato ainihin raddin wannan magana da yake ban gamsu da ita ba. Amma dai abin da nake cewa, idan har tattaunawa ta kan haifar da gobe, idan har tattaunawa za ta sa malam ya ce Aisha munafuka ce, ban tar da kai na dube shi ba. Ina ganin don na yi magana akan Sharafuddin Musawi da shi da Jawad Mughniya, waɗanda malamai ne a wannan ƙarni, malam ya nuna hushinsa ko ganin cewa ba ni da ladabi da sauransu, a ba ni ganin malam ya adalci a wannan magana. Sannan na biyu, ko da mutum sharifi ne, wannan baya nuna idan ya zo da abin da yake bata ne ko ya saba ma shari'a a shi, domin akwai sharifai, jigajigan sharifai waɗanda shi ya saba musu, kuma su sharifai ne yan uwansa, kuma jikan annabi, jikokin manzo Allah, tare da cewa ni ba ni da tabbacin zaman su jikan annabi ko kuma abin nan ba, ba tare da ina kore nasabarsa ba. Amma wannan dai ita ce ka'ida ga duk wani wanda yake wato ainihin sharifi. A ci gaba da maganar mu da yake ina ganin malam na buƙatar mu kai ƙarshen wannan. Na farko kafin in ci gaba, tare da cewa an yarda da cewa mu musulmi ne, kuma lokaci guda aka cewa idan an ba mu zakka ba ta yi ba. Hasali ma idan aka ba mu zakka dole sai an sake hitarwa saboda usulin mu ba ya da kyau. Kuma lokaci guda malam na ƙoƙari ya nuna min a bayanin shi Jawad Mughniya cewa wanda yake da dan shi'a da ba dan shi'a ba musulmi ne, kuma hukuncin su guda, ba ya da bambanci da dan shi'a da wanda ba dan shi'a ba. Lokacin da ga abin da shi mai al'intisar yake cewa, wanda tun karni na huɗu yake, yanzu ya shekara 1000 da barin duniya. Lokacin da Jawad Mughniya malami ne na wannan karni, shi wannan dan shi'an ne na ƙwarai na gidi, ba wai ainihin ranke ranke dan shi'a ba, shekara ta 1000 da barin duniya. Shi ya ce duk wanda ba dan shi'a imamiyya ba, idan aka hitar da, kuma a fikihun su ne yake wannan bayani, ba wai hadisi ba. Tare da cewa kaga malam ni in ban fahimci hadisin ba, shi malam ya fahimta, domin ya tattaro maganar ne ta malaman yake faɗa cewa idan baka imani to babu shakka ba za a baka zakka ba, kuma ko an bashi ko an baka sai an sake hishe ta saboda usulin ka bai da kyau, domin usulin ka in ya saba mana imamiyya kayan ridda, kuma babu shakka wanda ya ridda bai halatta a bashi zakka. Saboda haka ni wannan magana ta malam bisa ga wannan kawai ni hayaniya ne ɗauke ta. Sannan baya ga wannan, a cikin wannan littafi 200 da wato 25 al-iktisas, wanda yake fakharu shi'a ne wato al-mubid, wanda shi ma ya shekara 1000 da barin duniya, wanda har ne masa take fakharu shi'a, alfaharin shi'a ke, shi'a tana alfahari da shi. Ya ce ya je ta wannan matsala wadda shi zai ba mu ansa ƙarshe, sai mu je ta gaba. Ya ce ƙala ƙultu ara'aita man jahada al-imam, ban so in ja sanadin ba saboda lokaci. Qala qultu ara'aita man jahada al-imam minkum ma haluhu. Wani mai riwaya yake tambayan imami, yake tambayar sa wanda yayi musun zaman ku imamai menene halinsa. Kamar misali shi a sun yarda cewa wanda imami khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mubasharatan bayan rasulsa shine Sayyidina Ali. Mu kuma sunna muna da fahimtar wanda aka khalifa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mubasharatan shine sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala. To wannan musu ne a wurin yan shi'a akan kalifanci da imamancin wato Ali. To idan wani yayi musun wannan menene matsayinsa? Qala ya ce Faqala man jahada imaman min Allah, wanda yayi musun imami guda daga Allah, wa bari'a minhu, yayi masa tawaye, wa min dinihi, da addinin sa, fa huwa kafirun murtaddun anil islam, ya zan kafiri wanda yayi ridda daga duniyar musulunci. Li'anna al-imama min Allah wa dinihi dinillahi, domin shi imami daga Allah yake. Saboda muna da bambanci da shi'a cewa shi'a suna da fahimtar imami Allah ke naɗa shi. Duk wanda ya hau khalifa wanda yake ba imaman nan guda 12 ba, to hukuncinsa azzalimi, ya yi ƙwace daga wanda Allah ya ba. To ya ce saboda imami shi daga Allah yake, wa dinihi dinillah, addinin sa na Allah ne, wa man bari'a min dinillahi fa huwa kafirun, wanda ya baranta daga addinin Allah ya kafirta, damuhu mubahun, jinin sa ya halatta fi tilkal hali, a wannan hali, illa an yarji'a, sai in ya dawo, bi ma'ana ya koma dan shi a kenan, wa ya tuba ila Allah mimma, ya tuba daga ainihi abin da ya kai na inkarin imani, na cewa ya dawo misali ya yarda cewa Aliyu shine khalifa, Allah ya yarda da shi bayan manzon Allah mubasharatan, ba Abubakar ba. Kaga malam ya je tambaya, me a hukuncin wanda ya yi musu imami guda daga cikin imamai? Ya ce wannan hukuncinsa ya wato ya kahirta kuma ya yi ridda daga duniyar musulunci, kuma jini ne ma ya halatta sai in ya tuba. Saboda haka ni in ban fahimci shi'a ba, ba ni tsammanin shi Jawadu Mughni zai iya a duniya shi'a ya inkarin fakharu shi'a al-mufid, cewa ni ban fahimce ka, kuma ba littafi na ne na sunna ba, littafi ne na shi'a. Saboda haka wannan matsala wato ƙarara take, mu daina yaudarar kanmu. Mu ba mu yaudari kanmu ba ahli sunna. Na karanta littafin malamin mu Mujaddidid Dini Nuru Zaman Sheikh Usman bin Fodi ya tagammadahu Allah bi rahmatihi, ya yanke hukunci ga duk wanda ya batar da al'umma, ya ce karatu al'umma batata ce, kafiri ne kada, ba wani taqiya. Kuma wannan ita ce fahimtar mu, kuma akan ta muke. Saboda haka malam ya yi hankuri ya tabbatar min da cewa malaman su na shi'a su ma, kamar yadda ni kafa mai dalili cewa mu ma a wurin su mu ma kafirai muke. Wannan kawai haka yake, ba wani yaudarar juna. Mu ba usulin mu guda da ku ba, kamar yadda shi mai aqaidul imamiyya ya faɗa, wanda bai da wannan usuli kafiri ne, kamar yadda shi ma mai alintisar ya ce wanda ya saba ma usuli na imamiyya ba musulmi na ba. Haka mu ma a wurin mu wanda duk ya saba ma usul na sunna kafiri ne. To menene yaudarar juna ciki? Saboda haka ba wai wasan taqiya muka zo yi ba. Abin da yake hakikanin shari'a shine za mu abin nan. Ansa shine kuna kafirta mu, mu ma muna kafirta ku. Ba wani abin da kace na ci. Saboda gashi abin da su malaman shi'a suke cewa. Saboda haka a wannan ina ganin kamar yadda malam ya ce ita ce nukuda ta ƙarshe, wanda ina ganin shi a wannan conclusion. Muna kahirta ku, kuma kuna kahirta mu. Malaman ku sun tabbatar da dalilin wanda ya yi musu imami guda cikin imaman nan 12 kafiri ne yake. Sanadiyar haka ce ba a ba mu zakka saboda ba mu da usul na ganin cewa imamai suna kai. Saboda haka kawai wannan shine. Saboda haka a bisa ga wannan akwai maganganu masu ɗan dama wanda yake ba mahallin abin nan. A kan wannan muna iya zuwa nukuda ta gaba insha Allah.
Assalamu alaikum. Na farko zan yi ma malam.
To, saboda yanayi.
Yalla malam, matsalar nan ta fikihu bai yi mata kyakkyawan fahimta ba ne. Cewa waɗanda ba ɗan shi'a ba, ba a bashi zakka. La'alla malam ya taƙaita da zakkan fidda kai. Hana inda malam ya yi la'akari suna da waɗanda ya sani sarai, ba a hana ma zakka yana nufin kana kafiri ba ne. Hana maka zakka a ce ba ka cikin wanda aka ba zakka, ba yana nufin an fidda ka daga musulunci ba ne, ba haka yake nufi ba. Akwai misali inda an tafi akan ba a ba, me yake da suna, wanda kake takalifi shi yana cin zakkanka? Amsa, fuqaha sun tafi akan baka bashi zakka dan yana kafiri ko dan kana takalifu ɗinsa. Illan da ya hana a bashi zakka ba dan ya hita musulunci ba ne. Illan da ta hana wannan maganan akwai ta A maganar hilafatul ijma'ul ulama, ihtilaf fil ijma'ul ulama, saɓani a cikin ijma'in malamai, wannan littafin ya kawo shi a saɓani a cikin ijma'in malamai. Wannan yake magana, yake ka inda wannan yake saba ma wannan. Saboda haka in an ce ba a ba dan sunna zakka, dan shi'a ba yana itibarin shi kafiri ba ne. Yadda idan mutum yana da kuɗi suka ce ba ya ba uba na zakka, ko ba ka ce ba dan yana kafiri ne? Ba dan ubansa yana kafiri ba ne.